Kallon mu dai ga Ali Kanin Bello nan. Ga Ali Kanin Bello nan zai naɗa zare. Ga shi nan kamar yadda kuke kallo, Ali Kanin Bello ga wani mutumin sanan ya kawo masa cingan ba kuma shi nan yana naɗi a wannan lokaci. Za a shiga wannan dambe, ga autan ɗan bunzanan yana gaya masa yayi naɗin sa mai ƙarfi. Ga shi nan kamar yadda kuke kallo. To. Dan juya, dan juya. To ga dai kuma Dogo Mai Takwasara nan kamar yadda kuke kallo yana naɗi a wannan lokaci. Dogo Mai Takwasara shi ma na kwata-kwatansa a wannan guri, su ma ga su nan suna naɗin su a kamar yadda kuke kallo. Ga yalo ɗan suru nan shi ma, ga dai dogo nan yayi nasa naɗin. To. To. Ya fara gaba Ali.
Wallahi ya kafa Ali.
Wallahi ya gaba Ali.
Wallahi tallahi ya kafa Alƙanin Bello. Saboda haka dai ga hinan dai dan ban dai shi wannan hannun nasa ai azaba ne mai shi yasa su bawo Kano.
Eh?
Wanda ba su sani ba ne shine.
Ayya, la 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 la. Wallahi ya bi dogo, amma ba dogo.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi dan ban dai ga hinan dai. Dan ba ya hau lauya Musbahu Kano.
Dan nan ba zai daɗe ba.
Ni ba lissafi na ni ya riga ya gama rikicewa Musbahu Kano.
A'a, ni nawa yana nan.
To kai a ina lissafin naka yake Musbahu Kano?
Wallahi tayar ni dai lissafi na fa.
Eh.
Kowa fa ya ji jiki.
To ba kowa ya ji kiɗin ba, kai wa kake ba kisa a wannan dan ba Musbahu Kano?
To ai tayar ni dai abin da nake bayarwa. In dai tsautsayi ya zo. In dai tsautsayi ya zo tayar ko zai iya faruwa.
Musbahu Kano, dan bana yana buƙatar nutsuwa.
Eh?
Musbahu Kano, dan bana yana buƙatar nutsuwa. In Alƙanin Bello ya nutsu zai iya bugi Dogon Jinga. Idan bai nutsu ba, Dogon Jinga zai buge, domin Dogon Jinga a tsaye ke dambansa. Saboda haka tsaya ka duba damban. Amma ni a dukkan alamu yanzu Alƙanin Bello ya canza dambansa, domin kwata-kwatansa sun kama shi da ihu domin ya tsaya i gyara damban.
Eh. Tayar yanzu fa wai an ce an samu boyin a gurin dogogo?
An samu boyin a gurin dogo, Alƙanin Bello yana da boyin ɗaya. Saboda haka yanzu aka ce dan wannan lokaci ya yi ba a buga ba, to kuma Alƙanin Bello ya ce mo ya samu sarauta dambe. Amma dai mun fi so a faɗi, domin faɗuwa a gurin ɗan dambe mu ado ce. Mu kan mu idan aka faɗi shi ne ribar mu. Musbahu Kano, kasancewar ba iya Najeriya ce yanzu hankalin da yake kan gidan damben nan ba.
Tayar. Wallahi tayar fa.
Billahi lazi yanzu makwatan mu yanzu na nan suna bugo waya da ina ne, da Saudiya ne, Niger ce, Kaduna ne, Abuja ne, Sokoto ne, duk inda ka sai da suna nan suna hankalin.
Wallahi tayar ni tayar na kasa magana ma tayar.
To ai ba za ka iya magana ba, domin damban ya riga ya hau lauya da Musbahu Kano.
To tayar ba kowa ya nutsu kuma.
To ai damban na faɗa maka tunda kowa ya ji hannu kowa ya nutsu. Saboda haka yi dai Dogon Jinga ya kamata ya buga, domin me? Domin damban nan lokaci in aka tayi haka Alƙanin Bello ya ci shi.
To ga nan fa Ali a yanayin ƙoƙari da ya yi, coach ɗinsa yana jinjina masa. Ga nan coach Rocket yana ba shi ruwa. Ga shi nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ta, komai dai zai iya faruwa a wannan dambe. To, ga dai Alƙanin Bello nan.
Ai dogo Mai Takwasara ba zai wallahi sai ya doka.
To ga nan fa an koma. Tahir an koma fa.
To darman an doba turmi na biyu. A wannan turmi na biyu a dukkan alamu za a iya yin kisa a wannan damban.
Wallahi an koma. Wallahi an koma tayar.
Domin abin da yake nunawa yanzu shi dai mai Dogo Mai Takwasara ba zai yadda a tafi da one point ɗin nan ba.
Eh.
Domin an tafi da wannan one point, to ka gani ko?
La ilaha illallah. Wallahi ya kafa Alƙanin Bello.
Ka ga na faɗa ma ko? Ka ga na faɗa ma ko? Ka ga magana ta ko? Ai ba zai yadda a tafi A one point ɗin nan ba, domin ya san haka tafi haka wallahi an cire shi.
Ali ya yi rawa wallahi.
Wallahi Ali ya yi rawa.
Wallahi Ali ya rawa.
Wallahi Ali ya yi rawa.
Ya ƙi yadda ya riƙe shi.
Wallahi ya ƙi yadda ya riƙe.
Wallahi ya ƙi yadda ya riƙe shi.
Wallahi ya ƙi yadda. To.
Ya babbasa wa Ali baki.
Wallahi ya bar wallahi tallahi.
Wallahi Allah ya tokare Ali. Gashi nan.
Wallahi tallahi ya tokare yi. Wallahi tallahi ya tokare.
Shikenan fa.
Yawa.
Wallahi ya da dake Ali.
To wallahi Ali ya rikice.
Ya dan nan noshi Ali. Gashi nan Ali yana tarewa.
Wallahi Ali ya rikice. Ali ya kasa dokawa. Wallahi Usman Kano Ali ya kasa doka dan ba.
Wallahi Ali ya kasa duka shikenan.
Wallahi ya kasa duka.
Ya fasa wa Ali baki amma kuma wallahi ya nutsu.
Amma kuma dogon jinga ya gaji. Wallahi ya gaji. Wallahi kare jini biri jini. Kowa ya gaji wallahi dan ba.
Amma fa Dogo Mai Takwasara.
Amma dai to abin da Dogo Mai Takwasara zai yi a nan gurin Musbahu Kano.
Eh.
Wallahi duk inda za a yi ko zai waɗi ya buga damban nan.
Saboda me?
Domin idan bai waɗi ba, wallahi za a amfani da point.
Eh. Eh.
Domin Alƙanin Bello yana da point ɗaya kansa.
Gaskiya ne.
Yawwa, in ya buga to in bai buga ba an cire shi a wannan dambe. Ba wani zancen lokaci da za a wani.
Gaskiya ne. Eh.
Damba uku za su. In aka turmi amarya uku lokacin sallah to an tayi damban.
Gaskiya ne.
Kuma Alƙanin Bello ya samu kyautar sarauta.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ta. Ga dai lambar nan. Wallahi ni abin yana bani mamaki. A wannan dambe Alƙanin Bello, saboda Alƙanin Bello gabaki ɗaya yayi tsayuwar tas, ga kuma dogonan shi ma tunda dai an buga dai har yanzu dai damban ya ki faɗuwa, amma wallahi an kakkafa Alƙanin Bello, amma kuma Ali da farko a turmin farko ya fi ƙoƙari dan shi ya bi dogo yana duka. Allah dai yayi damban ba zai kare da wuri ba, amma ga dai damban nan. To, Dogo Mai Takwasara fa ya gama jan iskar sa ya huta ta, yanzu ba za a yi damban tayar.
Ni na faɗa maka wannan dambe dogon jinga ya kamata ya buga damban nan. Wallahi ko zai waɗi buga damban nan. Domin idan dai ba haka ba, kwata-kwatan Alƙanin Bello sun faɗa masa sun ce kar ya taso Musbahu Kano.
Yanzu ko?
Yanzu faɗa masa sun ce kar ya taso. Domin idan ya taso aka buge shi ya ba da point a banza.
Eh.
Idan ko ya ki tasowa, to wallahi tallahi ya ci dambe. Ok, Mai Takwasara ne yake da point a kansa.
A'a. Wa yake da point?
A yi Mai Takwasara ne yake da point a kan Alƙanin Bello.
Aba.
Ga nan ya faɗa, ni ai na ji cewa. A lalle dan haka suke cewa in maza idoka. Duk inda za a yi koyawa da koyawa ne. Da in ba haka ba wallahi.
Ga dai damban nan fa.
To,
Wallahi Mai Takwasara yana tsokano Ali.
Musbahu Kano wannan shine dambe na ƙarshe ba.
Wallahi ga nan fa.
Daga nan in ba kisa da point za a yi amfani ba.
Ayya. Ali ya yi gwiwa fa amma bai faɗi ba.
Wallahi Ali ya yi gwiwa. Wallahi Ali ya yi gwiwa, amma bai je ba. Musbahu Kano dan wannan yana nuna alamar cewa za a iya amfani da point.
Eh, Ali zai iya faɗi.
Za a yi amfani da point in ba sa'a ba.
To wai tsaya. Wai waye mai point ɗin ne?
Eh, mai Dogo Mai Takwasara ne yake da point akan Ali Kanin Bello.
Anya.
To haka dai na ji masu hasashen abin sun faɗa.
To ni da ban gane waye mai point ba.
To ni dai abin da na ji an faɗa kenan. Domin dan haka ma ainihin kwata-kwatan Ali Kanin Bello sun ce ya buga ya riƙe in ya ko da wahala na yi ma ya samu point a kansa. Domin haka da ji da Bahagon Sanin Kurna suna faɗa.
Kai. Anya, to ni fa har yanzu ban gane waye mai point ba.
Wallahi tallahi ni ban san
Tambayi wanda na kusa da kai.
wani yake da point a kan wani.
A dogo ne ke da 1 point.
Ni yake da 1 point ko?
Dogo ne.
Kaji ba?
Yana 1 point. Yana da 1 point fa.
Mutanen Daura sun yi zama dogo. Kabirin Daura ya ce mai son gari Ali. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wai Allah, dogo mai tafasara dogon ginga na ginga ta ƙarfin yaro. Kai ma yaro yawa na ginga. Wallahi dogo mai tafasara dogon ginga na ginga kai ma yaro yawa. Dogo mai tafasara dogon ginga na ginga kai ma yaro yawa. Ta hutu. A sha ruwa dawo. A sha ruwa dawo.
To ga dai turmin ƙarshen nan, dogo mai Takwasara ta tabbata shine ke da point. To.
Ali ya riga ya tsorata da dambe.
Ya karaya. To ga dai dogo nan fa, dogo mai Takwasara ya kasa ya tsare. A wannan dambe ya samu 1 point akan Ali Kanin Bello. Ga dai damban nan, ga damban nan.
Kuma wallahi Kanin Bello ya kare.
Ga damban nan ana yi. Wallahi Allah da alama.
Sun ce ya
Saboda kwatakwacensa sun ce ya buga, ya ƙi bugawa. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ya riƙe Aliba. Wallahi ya koma dukan. Ayya. Shikenan ya buge Ali Kanin Bello in ba Allah ne kiyaye ba. Wallahi Ali ya kasa rama duka. Shikenan. Wallahi Ali ya kasa rama duka. Wallahi karɓa Ali yake. Gashi nan. Wallahi karɓa Ali yake. Ali ya kasa ramawa. Allah ya kiyaye. Wallahi Ali dai hannun a daure. Ali ya ɗauke duka amma wallahi ya kasa ramawa. Sai dukan Ali yake amma ina Ali fa ba labari an dankare shi. Ali Allah ne kiyaye. Ga dai damban nan. Wallahi dogo. Dogo dogo murkuɗansa yake amma ina. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Wallahi ya fafasa Ali baki. Gashi nan dai kamar yadda kuke kallo wannan dambe Ali Kanin Bello ya nutsu amma ina Ali ya kasa. To ga dai kwata-kwatan Ali Kanin Bello nan. Shi Ali ba san masifar da yake ji ba amma to ai magana gaskiya ne Tahir. Shi kadai ya san masifar da yake ji a cikin filin. Eh, amma yana ƙoƙari iya nasa abin da zai iya. To.
Mai girma hakimi ya ce da an kira sallah zai tashi. Sai tashi in za su shiga su shiga su huta. Kada wanda ya ƙara zuwa ya mana kuɗi, kada wanda ya ƙara zuwa ya bari sai an tashi. Kada wanda ya ƙara shigowa, kada wanda ya ƙara shigowa, kada ya ƙara shigowa.
To ga nan an koma damban.
Ga gaban na busa. Turmi na biyar.
Zuwa Kano.
Tahir, ya kake ganin wannan dambe?
Zuwa Kano dan ba dai yanzu kuma dai ya ɗau lauya.
Wallahi dai.
Gaskiya dai inda Alƙalin Bello zai daure zuwa dogo mai Takwasara zuwa ɗan gide da.
A'a, ya shiga kawai.
Shi ne.
Ko ya mutu ko a rai.
Abin da kwatakwatan da suke faɗa mar ya shiga ko a mutu ko a rai. To amma ya tsaya.
Shikenan. Ya ƙi yadda ya riƙe shi wallahi.
Ai ya riga ya san.
Wallahi ya ƙi yadda ya takume shi.
Ya san in ya riƙe ya akwai haɗari Musbahu Kano.
Shi ma ya rama, ya fara bugawa.
Ya babbasa wa Ali baki. Wallahi ka gani ko, amma Ali ya ki faɗuwa. Wallahi ya babbasa Ali baki, amma Ali ya ki faɗuwa. Gashi nan, gashi nan ba, wallahi ya riƙe dogo. Wallahi dogo ya ture shi. Wallahi in ya riƙe dogo sai da Allah kiyaye, shikenan fa. Wallahi ba Ali jikinsa ya yi nauyi. Wallahi ga baki ɗaya Ali tafiya yake sidin sidin, Allah dai kiyaye. Ga dai nan ban nan. Tahir.
Eh?
Na ka kasa magana Tahir.
Ai ba zan iya magana ba ne dan ban ni gaba ɗaya na shiga cikin wani lauyi.
Wallahi. Wallahi Tahir ka kasa magana.
Dan ban ne ya riga ya ɗau lauya ko ba. Gaskiya dan ban ni kai na abin kuma ya bani tsoro a dan ban nan.
Eh.
Kai. Musubawu. Dan ban nan akwai tambaya a dan ban nan dogon Musubawu Kano.
A'a to kai dai ka san ba za a idan ba haka kawai ba.
Gaskiya dan ban nan akwai tambaya. Wallahi da za mu zuwa wa dan tambaya ta yi aiki kuma lokaci bai zo ba. Wallahi da yanzu Alibadin Ƙarin Bello yana ƙasa a dan ban nan dogo. Ai Musubawu. A gurin ne. Ali ya haɗu da ɗan bura uba.
Ina ku kwata-kwace ba ku san me ake gani a tsakiyar filin ba. Sai kuke a shiga kawai.
To ai ba ƙofa ne ta shigar shi yasa.
Shi ya san.
In aka shiga ɗin aka rufe akwai matsala. Da ake cewa ɗaki da duhu. A nan ne wannan kalmar ta zo ta Musbahu Kano.
Eh.
Da ake cewa dan ba ɗaki da duhu.
Ai ba matsala. To an shi kenan an koma fa.
Musbahu Kano, wallahi daga wannan an tashi.
Daga wannan an gama.
Idan dai Alƙanin Bello bai buga ba, an ci shi.
Eh.
Idan ya buga ya buge, ya ci dambe. Saboda haka ga damban nan dai. Ga damban nan dai Musbahu.
Shi kenan fa.
Turmin ƙarshe wallahi. Wallahi kari yake masa.
Wallahi ya hana Ali sakati. Ah! Ya suma da dogo. Wallahi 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 ya suma da dogo amma bai faɗi ba. Wallahi la ilaha illallah. Ali Kanin Bello ya zama sarki. Ali ya zama sarki. Amma ya sha wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali Kanin Bello ya zama sarkin dambe. La ilaha illallah. Ali Kanin Bello ya zama sarkin dambe. Ali ya zama sarkin dambe. Tahir, me za ka ce da wannan?
Dama na faɗa maka.
Eh.
Faɗa maka dan wannan dama.
Eh.
Sai Alƙanin Bello ya buga.
Eh.
Saboda menene?
Eh.
Idan dai bai buga ba.
Eh.
Kwatansa.
Eh.
Wallahi wannan
Gaskiya ne. Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo a yau mun tattako wannan ƙofar shago wato na da farko ya suna malamin?
Sunana Abba.
Malam Abba, kamar yadda muka tako nan tako shago naka mai kayan alati wanda muka zo muka kawo maka ziyara, al'ummar mu TV ta kawo maka wannan ziyara.
Wani albishi za ka yi wa musamman kwastoma wanda suke faɗin duniya ma gabaki ɗaya da wannan kayan alatu da kake sayarwa?
To, muna wa kowa fatan alkhairi. Muna yin aiki mai kyau mai inganci, gashi nan muna yin sa kamar yadda kuke gani. Za a nuna muku insha Allah gashi nan. Kowa muna masa fatan alkhairi, da duk mai buƙatar neman wannan kayan namu zai iya samun mu a nan 'yan katako Rijiyar Lemo.
Ga kuma lambobin waya kamar haka za ku gama da su a wannan lokaci.
Insha Allah Rabbi.
Domin neman ƙarin bayani don samun wannan tallace-tallace, ku kasance da Al'ummar mu TV, ku kira mu a wannan lambobi kamar haka in Allah ya so ya yarda.